Tana tafiya sai ta ga iska tana dawo da ita baya, dawo da ita baya da iska take yi. Idan kuma ta dawo tana yiwa baya, sai iska ta dinga turo da ko dama ai haka halin iska take. Ko a mashin yanzu muna tafiya, idan kana yin inda iska take, to tana ƙara wa abin tafiyar gudu, har mota. In kuma abin da kake tafiya da shi yana dosar inda ba nan iska take ba, to zai dinga tare ƙarfin iska din. Mun fahimta ai. Shi yasa za ku ga idan kuka ba da kaya, wayanda suke ba da kaya a masu mota, a lodo a sama irin katifa ko wani abu da ake dorawa, za ku ga suna ba su cika son karɓa ba. In za su karɓa kuma za su ɗan sa kuɗi da yawa, saboda idan ba nan iska take ba, motar za ta sha mai, saboda yadda iska za ta dinga tare. To a taƙaice, mafarkin iska tana kaɗawa, idan iska ta zama mai daɗi ce a jiki, babu ƙura, ba wani karkaɗa bishiyoyi, to wani abin alheri ne, wata ni'ima ce ta rayuwa ake mutum alheri. Amma idan iskar ta zama mutum har yana irin rufe idansa, ko da ƙura ko da zafi ko wani da wani abu dai na wanda mutum baya so, mun gane, to wata matsala ne ake nuna da za ta zo ta ɗan tayar wa mutum hankali, sai dage da addu'a. Shi kuma ruwa da aka je tana tafiya tana ganin ruwa kaɗan kaɗan a ƙasa, ganin ruwa kaɗan kaɗan a ƙasa ba matsala ba ne kamar wanda za a gan shi yana mamayar. In ruwa aka ga yana mamayar guri, lalle wani abu ne wadda zai zo shi wannan mai mafarkin ko mutanen wannan yankin ko mutanen garin wadda ba zai musu daɗi ba. Mun fahimta, wani masifa ce. To ana nuna musu dai su yi addu'a ne don Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye ba, musamman a wannan watan, kai ko a wannan watan ko ba a wannan watan ba. Ku lura, da yawa daga cikin ku ina mamaki idan mutane suka yi mafarki kawai in an kira ni, wasu daga ƙasashe suke kira na, wasu kuma daga gida Najeriya, sai ce malamin yi mafarki kaza, amma dai mun yi sadaka. To alhamdulillah, ai mafarki ai sadaka. Mafarkin da ya zama an ga abin da aka ji tsoro a cikin mafarkin, shi ake nuna ake so a yi sadaka daga an farka. Mun gane? Amma in ka ga abin da ba abin tsoro ba, to mafarki ai bai da wani, mafarkin bai da damuwa, to ko baka yi sadaka ba ka da matsala. Mun fahimta ai. Wannan shi ne.
Wannan ruwan da ta gani da yawan ba matsala.
Eh, ruwan dai kaɗan kaɗan ɗin ne, amma ruwa a ƙasan nan da ta gan shi yana mamayar wuri, shi ɗin matsala. Eh, wannan shi ne, insha Allah.